Sai a gyara zama don jin cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta gargaɗi 'yan kasuwar da ke da ɗabi'ar ɓoye kayan abinci a daidai lokacin da talakawan ƙasar ke cikin matsin rayuwa. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya bayyana haka jim kaɗan bayan taron gaggawa da suka yi kan halin matsin rayuwa da tsadar abinci da 'yan Najeriya ke fama da shi. Ministan ya ce gwamnati a nata ɓangare za ta fito da ton 42,000 na abinci daga rumbunan ma'aikatar harkokin noma don sauƙaƙawa al'umma. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke cikin matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa da ake fuskanta a cikin makonnin baya-bayan nan. Ya ƙara da cewa gwamnati tana samun rahotannin cewa masu kamfanonin sarrafa shinkafa a faɗin Najeriya na da tarin shinkafar da suka taskace ta, don haka gwamnati ta yi magana da su kuma sun amince za su fito da metric ton 60,000 don a sayarwa 'yan ƙasar cikin farashi mai sauƙi. Disan ya ce idan ta kama Najeriya za ta ba da umarnin shigo da kayan abinci daga ƙasashen waje don magance matsalar tsadar abinci a faɗin ƙasar nan. Ministan ya kuma gargaɗi masu ɓoye kayan abinci da su buɗe shagunan su domin mutane su samu damar siya. Yana mai cewa duk ɗan kasuwar da ya ƙi bin wannan umarni, to gwamnati za ta ɗauki tsatsauran mataki a kansa. Haka kuma.